Wannan ne ƙarshen babun, amma kafin mu tashi akwai saƙo. Akwai wani ɗan ta'addar karatu wanda ya afka wa Imam Ibn Hazmin a wannan tsukin, ya zargi Ibn Hazmin da cewa shi zahiriyarsa a fiƙihu ne banda aƙida, irin ga maganganu da suke nuna kamar Ibn Hazmin ba ruwansa da aƙida, kawai ya je maganar wanka yake yi da tsarki da sauransu. Allah ya sa an gane. Mun tura masa saƙon farko cewa ƙarya yake, kuma mun ba shi maraji'u ya je ya ɗiba na Imam Ibn Hazmin ya karanta. Nan ma wani guntun saƙo ne a ga reshi da wa'anda yake ƙoƙarin ɓatarwa ya koya musu zagin malamai a da duniya ma baki ɗaya ta ji. Wannan littafin na hannuna sunansa Ibn Hazmin Al-Andalus wa Manhaju fi Dirasati al-Aqaidi wal Firaq al-Islamiyya. Idan ka zo cikin littafin, shafi na 15, za ka tarar da muƙaddima ce marubucin yana. Bayan amma ba'adu ya shiga ya kwararo zance, sai yake cewa: wa min huna, to daga nan ne, fa inna mawdu'a hadhihi risala, topic ɗin da wannan littafi, wannan risala da zan rubuta za ta yi magana a kai, shine Ibnu Hazmin al-Andalusi wa manhajuhu fi dirasati al-aqaidi wal firaq al-islamiyya. Malamin ya ce yuhawilu al-kashfa, wannan littafi ya yi ƙoƙari ne ya kai ya kawo don ya yaya labule an janibin min ishamatil mufakkirin muslimina fi khidmati hadha al-ilm, dangane da wani barayi na mazaje manyan malamai na musulunci a wannan fage na ilimi, عن طريق دراسة المادة التي بحث فيها ابن حزم، a dangane da hanyar da Ibn Hazm ya bi wajen dirasa, ana Allah ya sa an gane, ta al-firaq wal aqaid al-islamiyya. Ibn Hazm ya yi dirasa ta ƙungiyoyi na bid'a a musulunci. To hanyar da ya bi wajen tattaunawa akan irin waɗannan ƙungiyoyi shine abin da wannan risala za ta yi magana a kai. Sai ya ce lasiyama, tun ba ma, fi kitabihi, a cikin hanyar da ya bi wajen tattaunawa akan ƙungiyoyin bid'a a cikin littafinsa Alfasul fil Milal wal Ahwa'i wan Nihal. In kun tuna, wa'anda suke gurin na tura saƙon farko, na gaya mar ya je ya karanta kafin wannan littafin, ya je ya karanta Al'usul wal Furu. Ba zai gane shi sosai ba, amma ya koma wa Alfaslu fil Milal wal Ahwa'i wan Nihal, zai samu ziyada ta ilimi, ya gane cewa Ibnu Hazmin zahiriyarsa ba a iya alfuru'u ba ne, har a al'usulu. Allah ya sa an gane. Ibnu Hazmin fa saboda tsabar zahiriya, ko ba gane ba, idan ka zo wajen ahlus sunna in ka tambaye su wai hannun Allah nawa ne? Ko yanzu na tambaye ku, hannun Allah yana da hannu? Yana da hannu guda nawa ne? Guda biyu ko? To Ibn Hazm ya ce idan ka tattaro ayoyin da suke magana akan hannun Allah, za ka ga akwai mai biyu, akwai jam'i, akwai kaza. Ce kuma haka za ka bar Allah yana da hannaye guda biyu, yana da hannaye da yawa, baka isa ka haɗe su buɗe ka ce biyu ba. A haka ya faɗa, a haka za ka bar su. Sabon zahiriyanci. Annabi a hadisi ya ce Allah ya ce inna Allah huwa dahr aw kama qala, Allah shine zamani. Tsabar zahiriya, Ibn Hazm ya ce daga cikin sunayen Allah akwai ad-dahr.
Kai, har kun gani asira, har asira zahiriya yake. Muka zo karatun gazwatu Khandaq. Wace shekara aka yi gazwatu Khandaq? Malamai suna saɓani. Imamu Ibn Hazm ya riƙe hadisin Abdullahi bin Umar, ya ce a shekara ta huɗu aka yi gazwatu Khandaq. Duk abin da za a yi ba za a kauce nan ba. Saboda me? Saboda Abdullahi bin Umar ya fito zai je Uhudu, Annabi ya ce ya koma, shekarunsa ba su kai ba, amma kuma ya mar shekara da ta kewayo ya ba shi dama ya je Khandaq. Kaga shekara ya ba shi dama na ɗan shekara 15, kaga kenan bayan shekara ɗaya. Yace saboda haka Khandaq bayan Uhud aka yi ta da shekara ɗaya, shekara 4 kenan da wannan hadisi. Ko me za a yi muna na saboda tsabar zahiriya. Amin. Amma saboda wannan maciyin amana ne, ka kalli abin da yake cewa, wai wannan wai ɗan tatsitsin, ɗan tamilo, ɗan tamatsitsi a ilimi, wai shi zai kalli imami kamar Ibn Hazm, wai ya ce masa wai al'aqidatu awwalan ya Ibn Hazm. Wai kamar su yana so ya nuna da kaje kana maganar fiqhu, shirman ka kawai kake, ya aqida ya kamata kai magana a kai. Kamar abun haushin, kamar wanda bai san Ibn Hazm ba sai ya fahimci cewa shi Ibn Hazm kenan baya magana akan aqida, ko kuma ya mai da magana akan aqida wani abu ne dai ba wani mai muhimmanci. To ka kalli wannan malami, yace zan yi dirasa ne ta yadda malaman musulunci suka tattauna akan ƙungiyoyi na biɗa a musulunci, yace musamman akan Imam Ibn Hazm, yace kuma musamman a cikin littafinsa Al-Fasl fil Milal wal Ahwa'i wan Nihal. Ku ji abin da ya faɗa akan wannan hadisi, akan wannan littafi. Yace haisu nala hazal kitab, yace ta yadda wannan littafi ya samu ihtimaman, kulawa, kabiran, mai girma, min qibali ulama'i, ta fuskar malamai. Malamai sun yi wa littafin aiki, sun damu da shi. Za a ga suna yawan quoting ɗinsa, suna magana akan aƙidu munana. Wal bahisina, da malamai masu bincike, kadiman wa hadisan, a da da yanzu, duk sun mai da wannan littafin Alfasul fil Milal wal Ahwa'i wan Nihal na Imam Ibn Hazm marja'i ne a fage na aqida. Saboda me? Yace li asalati manhaji wa qimati ma'lumati. Yace li asalati manhajihi, saboda kafuwar manhajinsa akan asali na matafiyar musulunci, wa qimati ma'lumatihi, da daraja ta ilman da suke cikin wannan littafi, wa quwwatu hujjatihi, da ƙarfin hujja ta Ibn Hazm a cikin wannan littafi. Sai ce illa, sai dai, anna mu'azzamal ihtimam, sai dai yawancin kulawar da aka ba wa wannan littafi, bi hadha kitabi, in sabba ala al-qism al-awwal minhu, ya kwaranyo ne a kasan farko na littafin, nan aka fi ba wa kulawa, amma kaso na biyu na littafin ba a ba shi kulawa kamar yadda aka ba wa kasan farko ba. Sai ce wallazi yatanawalu fihi aqaidal milali al-ukhra khususan, yace wanda wannan ɓarin da aka ba kulawa shine ɓangaren da yake magana akan aƙida ta al-milal al-ukhra, na wasu addinan na daban. A littafin Ibn Hazm ya tattauna akan aƙidin da ba na musulunci ba, ya tattauna kuma akan aƙidun da suke dangantuwa da musulunci, ƙungiyoyin biɗa. Sai malamin yake ce mana wancan ɓangaren da ya magana akan aƙidun da ba na musulunci ba, nan aka fi ba wa kulawa. Saboda ne? Sai ce khususan, musamman, a taƙaice ina ma magana ne akan aqidatayil yahud wan nasara, aqidatayil yahudi wan nasara, magana da akan aqidun Yahuda da Nasara. Ka galiba Hatta aƙidin Yahuda da Nasara bai basu ba a nan wajen, ala tibari annahu minar ra'idina. Abin da yasa kuma aka bashi kulawa wannan ɓangaren da yake tattauna akan comparative religion. Kaga ko AI ka je ka tambaye shi akan suwaye manya-manyan malaman comparative religion, sai ya kama Ibn Hazmin a farko. So sai malamin a nan shi ma ice an ba wa wannan ɓarayi na littafin kulawa ne saboda annahu minar ra'idina, shi Imam Ibn Hazm yana cikin jagorori fi hazal majal, a wannan fage na tattaunawa kan aƙidar musulunci, aƙidar Yahudu, aƙidar Nasara, ƙungiyoyin biɗa, kaza kaza. Amma sai ka tarar da wani titi biri wai yana cewa wai al-aqidatu awwalan ya Ibn Hazm. Malamin ya ce min ulama al-muslimina, ina cikin jagorori a fage na comparative religion a cikin malaman musulunci, khasatan kana magana akan musulmi a keɓance. Sai ce wa ghairil muslimina amma. Haka kuma in kana maganar malaman comparative religion na musulminsu da na yahudawansu da na kiristocinsu da na kaza ɗinsu, za ka tarar Ibnu Hazmin yana cikin jagorori a can gaba. Ba gane ba wannan ko wa'anda suka zauna ne suka yi dirasa, suka yi rubutu akan Imam Ibn Hazm. Duk da shi ma wannan malamin ɗin ba a komai muka sallama mar ba akan Imam Ibn Hazm ba, amma ka ji abin da yake cewa. Amma wai sai ka tarar da wani yau ya je ya tara yara yana koya musu zagin Ibn Hazm, yana cewar waya al-aqidatu awwalan Ibn Hazm. Kuma saboda tsabar munafunci, a hand out ɗin takaddun da ka rubuta ka je ka tara su kake karanta musu, ka ƙi ka bari ya fita, ka ce musu ma wai amana, wai kar su ba kowa. Tun da ilimi ne, kana da tabbas akan abin da ka rubuta, sai ka sake shi. Ko ba gane ba ne? Sai ka sake shi, sai a karanta ilimin, ko a sallama ma ko a sallama ka. To Allah ya shiryar da mu, Allah ya shiryar da mu. Ba tarbiyyar mu bace ba tasa malamai a gaba muna zagin su, ba tarbiyyar mu bace. Imam Ibn Hazm ba masumi bane ba, yana da kusakuransa, ina da tuba-tubansa kamar da duk malami yake da shi. Bayan da za a yi malami kamar Ibn Hazm ya kuɓuta daga kusakurai. Littafinsa guda ɗaya kawai in aka baka ruwayoyinsa a ciki, akwai ruwayoyinsa da aka tattare ake ci suka samar Sunan Ibn Hazm. Rijal kawai, asma'ur rijal, قال حدثنا واني an wani, قال حدثنا واني an wani. Duk kowai wanan nan sai ka karanta tarihinsa, ka haddace shekarar haihuwarsa da malamansa da ɗalibansa da inda ya rayu da kaza da maganganun malamai a kansa. Ai sai an samu tuntuɓe, ai dan adam ne ba mutum ba, amma akai ba Allah ba. Amma abin da muke cewa, na ɗaya, in za ka faɗi, faɗi tuntuɓan nasa wanda eh tuntuɓe, an gane, ba tare da ƙetare iyaka ba. Na biyu kuma, menene amfani? Wani ɗan uwa da muna magana da shi, ita shi ya kasa gane menene amfanin hakan yin wannan ɗin. Eh, kawai ka tara mutane, kawai kana gaya musu kana sukan wani malami, ba wata matsala ce ta taso ba kaza ba, malamin ko daga cikin magabata wanda yana cikin a'imma na wannan addini. Me abu yanzu akwai maganganun da ake faɗa kan Imamu Abu Hanifa. Akwai masu cewa Imamu Abu Hanifa ma ɗan biɗa ne, ko gari ba, kuma ɗan gidan Imam a littafin sana aqida ma ya rubuta haka a ciki. Kasa akwai ɗaya daga cikin malaman Saudiya da na ji kiɗarsa yana cewa saboda maslaha sai gwamnatin Saudiya ta sa aka daina buga littafin da fasalin da ya wannan maganganun akan Imamu Abu Hanifa, aka cire fasalin.
Saboda me? Saboda maslaha. A ya sunansa, Ibnu Aqil, ɗaya daga cikin malaman zahiriya mu'asirai, akwai wani zagi da Ibnu al-Arabi al-Maliki ya yi wa Ibnu Hazm. Imamu Zahabi ya kawo shi a Siyar A'lamin Nubala a tarjamar Imamu Ibn Hazm. Da ya kawo wannan zagin da ya ma, yana kawo maganar, sai Imamu Zahabi ya ce Ibn al-Arabi bai yi adalci ba ga malamin babansa. Haka Imamu Zahabi ya ce, bai yi adalci ba ga malamin babansa. Ice duk girma da jalala da matsayi da tumbatsa ta Ibnul Arabi al-Maliki a fagen ilimi, amma bai kai ba, bai kama kafa ba, ko kusa ba zai iya zuwa kusa da Ibn Hazm ba, yanzu Imamu Zahabi. To wannan maganar da wannan malami a zahiri ya ɗauko ta yana ƙoƙarin yi wa Ibn Arabi raddi, sai wasu daga cikin malamai sai suka ce babu amfanin ta da wannan magana. Ya zagi Ibn Hazm, Imamu Zahabi ya bashi amsa, to kar a dawo da zancen yanzu. Wannan ba manyan malamai ba, kawai sai kai yanzu baka tafasa ba za ka ƙone, ka zo ka zaunar da mutane kana koya musu zagin malamai. Yau da ɗaga malamin nan kai kaga an ɗaga shi za a kai shi matsayin annabi, to dole ka da shi. Amma kawai ana zaune kana cewa wai zahiriyarsa fil furu'i ne la lal usul, wai al aqidatu awwalan ya Ibn Hazm. Allah ya shiryar da mu. Da sunansa, to Allah ne ya sauke. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.